Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake yanka half bubu cikin sauƙi. Ku biyo mu domin ganin yadda bidiyon yake. Wannan ita ce atamfar da zan yi da ita. Na ninka ninki huɗu, na saman za ku ga a ninke yake, na ƙasan su ne buɗaɗɗu, wato su ne suke zuwa a baya kenan. Na kuma saɓa shi, za ka saɓa kamar inci 1.5 ko inci 2 gurin zip allowance kenan. Tsayin rigar 57 ce, saboda haka zan ƙara inci 3 sai ta tsaya a 60 kenan. Wato na ƙara inci 3 saboda kamawa sama da za a yi da kuma wato kalmasa ta ƙasar riga. Daga nan kuma gefe kamar yadda kuke gani zan auna inci 30 sai na zana chalk kamar haka, inci 30. Ba wannan ɓangaren da yake da wato ninkin nan da gurin buɗaɗɗen nan gurin zip ba, ɗaya ɓangaren shine na auna inci 30 sai na kwana na jawo shi. Saboda haka abin da zan yi shine zan gwada nan gurin inci 11. Inci 11 zan ja shi zai yi ƙasa, wato zai zama inci 11 shine ƙasan rigan kenan. In ka buɗe shi zai koma 22, wato zai koma 22 kenan. Saboda haka nan ma duk 11 ne, saboda zai zama straight kenan ya tafi har izuwa ƙasa. Gashi zan yanke kamar yadda kuke gani. Saboda haka gurin da na zana chalk ɗin gashi shine gurin da zan yanke, zan tafi da shi har izuwa ƙarshe kamar yadda kuke gani. Gashi na gama yanke ta, wuya ne kawai ya rage. Saboda haka nan gurin shine gun da zan samar da wuya, amma ni ba zan yanka ba saboda sai na zo gurin ɗinki, saboda ban tsaida style ɗin da zan yi wa gaban rigan ba. Saboda haka nan shine bayan rigan, shine gurin da zaka saka zip wajen buɗaɗɗen nan. Sannan daga ƙasa shine gurin da zaka yi masa tattara, zaka yanki tattaran ka. Misali wannan shi na yanke a ɗaya a wancan gefen inda na cire shi na cire, saboda haka shi zan zo kuma zan ɗinke shi sai ya zama na samar da wanda za a yi tattara da shi. Zan auna kamar inci 23 misali, shine zai zama gurin tsagar siket ɗin, wato gurin da za a yi masa tattara. Saboda haka pieces ɗin da na yanke dama na gaya muku da shi zan yi amfani, zan jona shi, zan ƙara faɗinsa sai na amfani da shi wajen tattarar wato rigar daga baya kenan. Za ka sa mata landing, sannan za ka fasa wuya, za kuma ka saka mata zip kamar yadda rigar take. Saboda haka wannan kamar yadda kuke gani shine zai zo a baya, wato shine zai zo a bayan rigar, shi ma za a fasa masa wuya. Wannan kuma shine dama yake a gaban rigan, shi ma za a fasa masa wuyar rigar, duk da kasancewar a ninninke suke. Saboda haka half bubu riga ce mai sauƙin yanka kuma riga ce mai sauƙin haɗewa. Idan kuna biye da mu insha Allah za mu nuna muku hanyar da za ka ɗinka shi, wato hanyar da za ka ɗinka half bubu cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Mun gode sosai.